A hiran da mujallar fim ta yi da shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Ismail Na Abba Afakallahu, ya mayarwa wasu 'yan Kannywood masu sukarsa kan kama darekta Mu'azzam Idi Yari, musamman Falalu Ɗorayi da Baban Chinedu, inda suka ce Mu'azzam Idi Yari yana bin doka kuma shi darekta ne. A nashi kuma shugaban tace fina-finan ya ce Mu'azzam Idi Yari producer ne sannan kuma baya bin doka. A cewar sa hukumar ta gayyace shi Mu'azzam domin ya zo ya gabatar da kansa akan abin da ake tuhumarsa da shi, inda ya zo bai ba da takardar da hukuma ta tanada ga masu son ɗaukar fim a jihar Kano ba. To sai dai hukumar ba yadda za ta iya yi illa ta mika shi zuwa kotu. Hakan kuma aka yi, muka mika shi zuwa kotu, wadda da kotu ta tambaye shi, shi bai ba da takardun ba, kuma da yana da su ai ba zai ki mika su ba. Fitaccen jarumin barkwancin nan Baban Chinedu ya yi bidiyo inda ya karyata shugaban tace fina-finai tare da nuna takardar shaidan da daraktan ya yi rijista da hukumar tace fina-finai a matsayin darakta da famit na neman izinin shutin a jihar Kano. Ga dai bidiyon kamar haka.
Jama'a masu kallo da sauraron mu, ga mu mun dawo. Da kaga mu a social media akwai magana. Yes. You just talk oh, I must talk oh. Mama kula da close oh, I will talk. Mai girma shugaban hukumar tace fina-finai na jihar Kano, na ga mun yi magana ka koma ka karya ta mu. Bayan mun ce wannan bawan Allah ne an kama. Bawan Allah nan dan kwadago ne a cikin harkar fim ɗin nan. Producer ba ne ba, shi director ne ba producer ba. Ka zo ka yi hira ka ce a'a, ai shi producer ne kuma baya biyayya ga hukumar sansu. To yau ka taɓa wanda za a karya ta ka. Shi yasa ina magana mutane suna baka shawara ka daina bani ansa, saboda in ka bani ansa zan ballo maka ruwan da ya fi na da. Da ba nuna hujja ba, amma tun da ka nema hujja to za ka sami hujja. Wannan takarda daga ofis ɗinka ta fito. I ask you to photocopy. Daga ofis ɗinka na sa aka kawo mini wannan takarda. Cikin ofis ɗinka, fayil ɗinka yana ofis ɗinka akwai wannan takarda. Kuma idan na gama karantawa ka duba kaga wannan ba daga ofis ɗinka ba ne ba, na yi ma ofis ɗinka karya, kaga kana da dama da za ka kai ni kara hukuma ta ɗauki hukunci a kaina cewar na yi ma ofis ɗinka karya wani takardar da ba daga gurin yake ba. Bismillah jama'a, bari ku kalli ikon Allah. Yawa, wannan kamfani Ado Baffa Film Production wanda yana number 9 gashi nan dai shopping complex road kaza kaza da sauransu. So idan an duba daga nan gurin za a ga cewa the executive secretary, Kano State Censorship Board, Hotoro, wato office din waye kenan? Office din shi shugaban hukumar tace fina-finai kenan. Wannan sa application for shooting permit, neman izini na shooting. Received, wato an yi receiving wannan takarda kenan. Wane kamfani ne ya rubuto? Ado Baffa Film Production. Crew, wato masu ma'aikata na film din, wato daga farko shi mai film din kenan, wato Ado Baffa as producer, wanda shi ne ya tara ma'aikatan shi kamar irin su Mu'azzamu Idi Yari as director, Abubakar G Boy and Sa'idu Usha as cameraman, Sadiq Artist costumier mai kawo kaya kenan, Sadiq Sikipa Lightner mai haska fitila. Wannan mutum biyar su ne crew wanda aka nuna ma aka mika ma censor board ta duba. Idan ba su da rijista da ita za ta ce a wannan ciki ba mai rijista da ni, ba za ka yi aiki da su ba. Waye za a gaya mawa? Ado Baffa kenan, wato producer mai kamfanin Ado Baffa Film Production, wanda ya rubuto takarda zuwa ga shugaban hukumar tace fina-finai, the executive secretary, Kano State Censorship Board, Hotoro. Wato shine zai ba wannan Ado Baffa cewar wannan mutane ban ba da dama su yi shooting ba saboda ba sa da rijista da ni, misali kenan. Amma abun da zai baka mamaki, da an tashi za a kama jama'a, ina so ku kalli wannan abu da ido basira. Sai aka kama director aka ƙyale producer. Saboda mai producer, na ce producer nasu ne, ana gani kamar wasa ne, ai ba zan musu karya ba, ba na koi na sai da zakara. Producer yaron executive producer ne, executive secretary ne. Producer yaron shi ne kame kame yaron shi. Shi yasa muke tunanin setup ne, an tura shi ya je ya fim ya ɗauko wannan director a dan kwadago don su ci mutunci shi. Amma a ka'ida wanda ya rubuta wannan takarda, idan ba a ba da izinin fim ba ya je ya fara fim, shi ne za a kama, ba dan kwadago ba. Duk duniya ba ta ba haka, duk duniya ba inda aka taba haka, ko tayi ba zai yi wannan ba.
Ina so mutane ku yi adalci a cikin wannan magana, a duba gani. Sannan an ce baya biyayya, baya biyayya. To bari mu tabbatar muku yana biyayya da censor board. Shi wannan shine ID card na wannan director da aka kama, bawan Allah na Mu'azzamu Idi Yari. Ga shi nan inda ya yi rijista da Kano Censorship Board. Ga shi nan, wannan ID card na shi ne. Ga shi nan. Daga cikin takardun da na nuna, ID card zuwa takardu, duk wanda na karya a kai ni kotu a ce Baba Chinedu kai karya, ka da ko wani fake abu ka nuna. Wallahi wannan duka daga office din suke, duka shi ne daga office din shi suke. Don haka abin da na so shine ku gane nan, wannan mutum ya daina zuwa yana kame kame magana, kamo can ka zo ka ce ah, producer ne. Ah, to producer ne, ina yayi producer? Dan kwadago ne, ba fim din shi ba, ba kamfanin shi ba. Ka tsallake producer ka zo ka kama director. Wannan kowa ya san kawai akwai siyasa a ciki, akwai wani abu na zuciyarka wanda kana da taushin shi, za ka yi mashi wani abu, bari a yi amfani da wannan dama a ci mutunci shi. Mun yi magana, wasu suna ganin kamar ko karya muke yi. Ba na kwai na sai da zakara. Shi yasa an buga, an buga, an buga, an kasa yadda za a yi da ni. An buga, an buga, gani a cikin Kano ina yawo na, in shiga inda ina so, in yi magana da ina so, ba na magana sai na da hujja. Ba da haka da an gama cin mutunci na. Abun da yana so ku gane ana shi ne, a bi mu daki bayan daki. In ka ce A, za mu ce B, C, D, Z. That's all.
Naziru Sarkin Waka ya ba wa Darakta Mu'azzam Idi Yari haƙuri kan kaman da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta yi masa. Rahotanni sun tabbatar da cewa hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Ismail na Abba Afakallahu sun kama Mu'azzam Idi Yari, ɗaya daga cikin masu ba da umarni a masana'antar Kannywood. Wannan dai ba shi ne karon farko da hukumar ta fara kama 'yan masana'antar Kannywood ba. An sha zargin shugaban hukumar tace fina-finan da sako siyasa cikin lamarin, inda da yawa jaruman suna ta faɗan haka, musamman 'yan Kwankwasiyya. Naziru Sarkin Waka ya ba wa daraktan haƙuri ne ganin halin da ya tsinci kansa ciki, saɓanin sauran abokan sana'arsa suna wa raddi wa Afakallahu. Ya wallafa hoton daraktan ne a shafinsa na sada zumunta, inda ya rubuto a kasan yana cewa, "Ka yi haƙuri Mu'azzam, wallahi kamun hukumar da take da zalunci babu komai a cikinsa sai alheri. Allah zai karɓe ka, kuma akwai ranar kin dillanci ai." Ku danna subscribe domin samun labari da ɗumi su.